1 Januwari kenan, shekara 2022 daidai. Muna fata Allah ta mana muwafaka. Muna dai bayani akan al'adhan, har yanzu ba mu gama ba. In muka duba shafi na 36 muke, sai mu ƙara haƙuri, na ɗan shafa'a ne ma gaba ɗaya, ba nan ne sallah ba. Muna fata Allah ta'ala ya fi mana kurakuran mu. To, shafi na 36 mun yi bayani akan ladabi na takwas, ina ganin muka tsaya. Shine wato mai kiran sallah ya sa a ransa abu na takwas, an yaji da yake sa a ransa ya zama dalilin shiga shi aljanna. Shi yasa ake so ya sanya abin a zuciya. Shi yasa aka ce annawaya jam'un niyya, ya kudurce a ransa cewa wannan aiki na ibada kuma dalilinsa Allah zai kai shi gidan aljanna. Allah ya kai mu gaba ɗaya. Abu na tara, an akuna sababan lifitar da shaitan wa idbari. A matsayinka na ladani mai kiran sallah, ka sa a ranka cewa kiran sallah da kake ba dalili ne na korar shaidan da kuma juyawar shaidan daga barinka da barin masallatan da suke wannan masallaci. Lokacin da ke kiran sallah, shaidan gudu yake, yana juya baya, yana gudu, yana ihu. Saboda haka ashe ba ƙaramin alkhairi ba ne kiran sallah, al'amari ne mai girma a cikin musulunci. Na 10 na ƙarshe kenan a cikin abin da malam ya kawo, sai kuma sharhi da za mu karanta na laduban da ya kamata a ƙara bi wurin kiran sallah. Ya ce na 10, an yaktuba Allahu li bi kulli adhanin 60 hasana. Wannan ma mun yi shi wancan satin ko, cewa mutum ya sa a ransa cewa duk kiran sallan da ɗan adam yayi a matsayin shi na mai kiran sallah za a ba shi lada 60. Mun ce kuma kowane lada, kowace hasana akwai lada guda 10 ko? Muka buga goma goma sau 60 ya bamu nawa? 600 ko? Haka zai samu a kiran sallah guda ɗaya in yayi. Misalin ya kira azahar, yana da wannan lada 600, la'asar, magariba, isha'i, haka. Wa bi kulli iqama, ba kuma na aka tsaya ba, idan wannan ladanin kuma ya tada iqama, 30 hasana, Allah ta'ala zai bashi kuma hasana, lada kyakkyawa, wato shi ma guda 30. Sai ka buga goma goma sau 30, nawa zai baka? Eh, 300. Ga 600 ka haɗa 300, nawa za a samu? 900. Muna fata Allah ta'ala ya mana muwafaka ya sanya mu dace. To sai mu koma cikin adab din wanda yawan Allah ta'ala ya so za mu karasa al'amarin kiran sallah, sai kuma darasi na gaba wanda zai magana akan al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, wanda a gaskiya zan so a ce chief imam ya gabatar da wannan darasin saboda ƙwarewarsa akan da'awa da shekarun da aka ɗauka ana yi, da yadda mutum ya kamata ya kira ɗan birni da'awarsa daban, ɗan ƙauye da'awarsa daban, mace da'awarta daban, namiji da'awarsa daban, yaro ƙarami da'awarsa daban. Saboda gidajenmu gaskiya muna kurakurai da yawa. Shi ko musulunci nan ba ce aka wai dole sai malami zai da'awa ba, a'a, kai ma kana iya gwargwadon iliminka, gwargwadon damar da Allah ya baka. In Allah ta'ala za mu roƙi chief imam a Sheikh Dr. Muhammad Suleiman darasi na gaba idan yana nan Allah ta'ala ya so a gabatar da wannan darasi, yana da muhimmanci gaya, za mu ƙaru sosai. Muna fata Allah ta'ala ya mana muwafaka. To yake cewa cikin adab ɗin da muke karantawa na kiran sallah, wanda Malam Abdullahi, Allah saka mai alkhairi, na'ibi Malam Abdullahi Ali, musamman yadda wasu ke ta rikici akan kiran sallar farko ne za a ce as-salatu khairu minan nawm, ko kiran sallah na biyu ne za a ce as-salatu khairu minan nawm. In muka duba kamar yadda malam yi bayani wancan satin cikin taliki Malam Abdullah, Allah saka mai da alkhairi, zaka samu shi Bilal, mun karanta ana aiko, yana kiran sallar farko ne ko kiran sallah ta biyu? Ta farko yake yi, yu'azni bil layl, cikin dare yake kiran sallah kafin sallah asuba ta yi. Shi kuwa Abu Mahdura yaushe yake kiran sallarsa? Na biyu ko? To kaga kuma shi Bilal shi ke cewa as-salatu khairu minan nawm, kenan yaushe kamata a kira? Haya da farko kenan. So da wannan mas'ala ce kilafiya cikin malamai, an kai an komo, amma dai mafi yawa malamanmu na malikiya suna kan wannan. Saboda haka, saboda bibiyar hadisan, kowa ya kawo abin da yake iya kawowa. Shi yasa za ka gan kaje wani za ga abin daban, nan man kaga za ka zo daban. To kada mu je mu dinga rikici in ka ga wani abu ya saba da abin da ake a garin ku ko a ƙasar ku. Kai dai riƙe naka da aka baka, mai tsada ne, mai kyau ne, yi amfani da shi ko ba laifi ba ne.
Shi yasa ake ganin kuskuren masu kuskure, wai in mutum ya zo nan Najeriya ya yi rayuwa a cikinta, bayan ya je wani wuri ko ya yi karatu a waje ya dawo, kuma sai ya ƙoƙari ya ɗauke mutane daga akan abin da suke kai. Ba daidai ba ne. Ka bar mutane akan abin da suke kai, matuƙar abin nan ya inganta, musulunci ya yarda da shi. In dai ba neman suna ba, ya za ka kamo sabon abu ka cire su da abin da suke kai, alhali wannan abin gaskiya ne, tabbas ne. Kuma duka wayannan a'imma guda huɗu muna musu addu'a ta alkhairi saboda ƙoƙarin da suka yi ga musuluncin ya samu gata, cikin sauƙi mutum zai fahimci addininsa, tun da kan Abu Hanifa rahimahullah, sannan Imamu na Malik rahimahullah, Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Wallahi sun kai sun komo, babu ɗaya daga cikinsu wanda zai kawo wani abu a cikin addini saboda sarransa. Kowa ƙoƙari yake ya zai dace don ya ga al'umma abin da su fa'idantu. Zai iya wa wannan ya karatu a wani wannan, wannan ya karatu a wani wannan. Ba dole ba ne ka samu wani matsala gaba ɗayan ittifaqi a kanta, kowa ita ya yarda da ita, bai da wani abin cewa a kanta. Saboda haka wannan malaman sun yi abin da suke iyawa. Saboda haka wannan babu rikici ba ne dan kaga wani masallaci ko wani gari ko wani wuri sun kira a salatu khairu minan nawmi a kiran sallah farko, wayancan kuma sun kira a sallah ta biyu. Kada wannan ya sanya har mu raba masallatanmu, kada wannan ya sa mu dinga rikici da juna kamar yadda jama'a suke rikici akan sallama biyu, wanda daga nan ba zai sake bin ka sallah ban kai sallama biyu sai ɗaya, wani kuma kai ɗaya ba zai sake bin gaba. Saboda haka wani abu ne mai faɗi a cikin musulunci wanda manzon Allah sallama ya yi biyun ya yi kuma ɗayan, to me za ka dinga rigima kuma? Saboda haka ya kamata gaskiya mu yi hattara, kada mu dinga raba masallatan mu akan wani abin da ba su kai sun kawo ba. Wani ma akan julusul istiraha zai sa a raba masallaci wanda bai dace ba. Wani bawan Allah haka, na taba gaya muku kila na wurin, ya shiga cikin masallacin su yayi sallah, yana ashe shi bawan Allah nan bai julusul istiraha, duk masallacin kuma suna yi. Ana fito ba a ma gama sallah ba, wani ya gan shi yana wannan zaman hutun kawai sai ya rimbabe shi ya sallama, ya kama shi zai fita shi masallaci, kai dan bid'a ne. Shi yayi asarar sallah, shi mai asarar sallah. Akan me? Menene matsayin wannan julusul istiraha a cikin musulunci? Ga wanda ma suka amince ana yi din, matsayinta mustahabbi ne in ana yi ma. Wasu kuma suna ganin kai ta ma kaman kayi wani ƙari ne a sallah, tunda manzon Allah ya koya Khallad bin Rafi' sallah amma bai koya mai wannan ba, da wajibi ne da ya koya mai wannan. Saboda kada mu kai kanmu don Allah abin da bai kai ya kawo ba, issue ba ne mu mai da shi kuma wani issue daban. Mu tsaya mu yi abin da yake zama wajibi akan mu sauke shi, kan mu je muna faɗa akan abin da yake ma ba wani abu ba ne a cikin addinin nan, ba ɗauke shi da muhimmancin da zai sa har sallah wai ta lalace ba, amma kuma akan shi jama'a suke faɗa.
Kan ƙabalu da sadalu, wani in ya riƙe hannu, wani ma bai riƙe nan ma a
To nan ma kaga kamar yake cewa kan qabdu da wada'u ko sadalu sake hannu, shi ma an raba masallatai, wannan na zagin wannan, wannan na zagin wannan. Saboda haka su wa'yancan abin da suka fahimta kenan ana kama hannu, wannan kuma sun fahimci cewa ana sakin hannu. Shin idan mutum ya yi sallah ya saki hannun, sallah ta kuma ta yi ba? Ha, in ya kama yana kuma sallah ta kuma ta yi ba? Akwai abin da malamai suka ce in ka ɗora hannunka a nan ƙirjinka ka yi wada'u ko qabdu, sallah ka ta lalace, ko sai ka yi qabli ko ba'adi? In ka saki an ce za ka yi qabli ko ba'adi? Dan me za mu kawo rikici a cikin masallatanmu? Saboda haka ya kamata duk ibadan za ka yi don Allah ba. Duk wani malami daga ya tsaya ya ce kaza ya ce kaza, la'alla akwai inda ya dogara, ƙyale shi. Kai kuma abin da ka samu sannan ne a cikin addinin nan ka bi shi matuƙar akwai dalili a kai, ka huta kanka da an tambaye ka za ka ce a ba dalili ba. Su masu sakin hannun sun ce an samu cewa wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikace, aikin mutanen Madina ne. Haka suka ruwaito, sun ga wane yayi, wane yayi, wane yayi, ba ma iyaka. Su kuma sun zo ruwaya cewa musulma zai sallah ya ɗora hannun damansa akan na hagunsa akan kirjinsa. Kowa da inda ya dogara, amma sai akan wannan a zo a raba masallatai a ta rigima wanda bai kamata ba gaskiya. Mu tsaya mu yi karatu mu fice addinin mu yi don Allah. Shi yasa wannan littafi yake da muhimmanci gaya, annawaya. Duk abin da za ka kudace a zuciya kuma kai don Allah. Amma idan kai saboda neman a san ka iya, ko a ce a'a kai wane ne mai ilimi ne ko kaza ne, to sai aikin gaba ɗaya lalace. Wanda abin da ake gudu kenan. Wallahi gobe kiyama wasu za zo sun yi asara. Mutum zai taho da aiki, yayi aiki, ya kai aiki, Amma Allah zai sheƙe aikin nan haba'an mansura, kamar toka abin sheƙewa. Dimin ayyuka ba ga su mai yawa, amma yayi ba don Allah ba. Saboda haka za a tattara a sheƙe shi, bai da komai. Ya zo zai sha ruwan alkawsara, a ce a baya ciki. Ya ƙirƙiri abubuwa na bidi'a ya liƙa cikin addini. Muna fata Allah ya tsare mu. Ku duba da a farfajiyar kiyama fa abin tsoro ne, mutane za su suke shigar da abubuwa cikin addini da bai cikin addini. Hatta kiran sallah nan fa, ka yi shi yanda aka ce ka yi, kada kai ƙari, kada kai rage. Saboda haka za su zo gobe kiyama, annabi yana cewa ummati ummati, al'ummata al'ummata, amma kowanne annabi yana Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim, ya Allah ka kutar da mu, ya Allah ka kuɓutar. Annabin Allah fa Musa alayhi salatu wasalam yana irin wannan addu'a, annabi Nuhu haka, Annabi Ibrahim haka. Dibi girman annabawa na fa, ulul azm min rusul, annabi Isa haka. Amma manzon Allah kada yake cewa ummati ummati, al'ummata ku zo, saboda Allah ya mai alkawari wani matsayi abun godiya gobe kiyama, wanda duk annabawa ba mai wannan matsayin sai annabi musulma, shi kadai yake da shi. A je wani hadisi yana tsoba, za mu samu lokacin kawo shi ba, amma dai jama'a za su tafiya wurin annabawa, annabi Adam su roƙe shi, ya roƙa musu Allah wannan wahalar tsayuwan a rage ta, a samu sauƙi, kowa ya samu sakamakonsa, ko dai ya je aljanna ko wuta. Yanzu ma abin da ake nema kenan ba, a samu ma a sake ka daga wurin, ka san ina za ka, wuta ce ko aljanna. Dan tsayuwa ta kai bala'in ya kai bala'i, wani zufa ta kai mai iya wuya, wani iya cibiya, wani gwiwarsa, wani gaba ɗaya zufa ta rufe shi, kuma tsirara. Kaciyan nan ta dawo da aka yi da fatar ta dawo, komai ya dawo. Wannan ba ƙaramin fitina bace ba. Za mu tsaya muna rigima da junanmu akan abin da bai kai ya kawo ba. Kai dai ƙarshe dai annabawa na duk abin sun gaza, ba za su iya ba. Sai mu yi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya al'umma, sai ya rasulullah, ka roƙa mana Ubangijinka, wannan fa yau Allah ta'ala ya sanya mu cikin wannan yanayi, muna buƙata ka roƙa mana Allah, Allah ya fitar da mu daga cikin wannan yanayi. Kuma Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba tun da aka halicci duniya gaba ɗaya. A wannan yinin a ce maka Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yi ba. Yanzu wa zai je samu Allah ya ce mai kaza? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa ya ce ana ahalun biha, ni na cancanta da wannan matsayi. Sai ya tafi wurin Allah ya je ya faɗi a gaban al'arshi. Yana faɗuwa Allah ya ce qum ya Muhammad, tashi Muhammad, yau ba ranar sujada bace ai, tashi Muhammad, yau ba ranar sujada bace. Sal tu'da, tambayi a baka, me kake buƙata a baka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Washfa tushaffa, nemi ceto a baka ceto. Manzon Allah, wa kake so a ceta? Dan gatan Allah kenan. Wa kake so a ceta, a cece shi? Me kake so ka tambaya ya Muhammad a baka sallallahu alaihi wasallama? Annabi ya tashi, da ya faɗi zai yana sujada. A wata ruwaya ma aka ce Allah zai kimsa mai wani suna ya roƙe shi da shi, wanda a duniya ma manzon Allah bai san sunan ba. Shi yasa muka ce sunayen Allah sun wuce 100 ba ɗaya ba, ba su da adadi, ba su da iyaka. Ko ka bi Qur'ani ma ga su nan birjit. Daga cikin manyan manyan sun da ka roƙi Allah da shi, in kai addu'a Allah zai amsa maka. Ka ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wallahi ku hada ce addu'an nan. Idan kana cikin damuwa, kana da buƙata, roki Allah da wannan addu'ar, Allah zai amsa ma. Domin manzon Allah ya ji wani bawan Allah yana addu'a, yana kiran Allah da irin wannan sunaye. Annabi ya ce kai, lalle wannan bawan Allah ya roki Allah da wani suna dan an roki Allah da shi yana badawa. Ya yi addu'a da wani suna na Allah wanda an roki Allah da shi, Allah yana amsa addu'an nan. So da kada mutum ya gaggawa, bai yabi Allah ba, bai mai bambaɗa ba, ya kama Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Jibi suratul Fatiha cike take da yaban Allah, ko ita karanta gani, ita ce gaba ɗaya alƙur'anin ma ta kunsa. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu. To saboda haka wannan na yi wannan bayani saboda yan uwa mu kiyaye, in muka ji abu ya tabbata kada mu dinga ƙoƙarin mu rushe shi saboda mun samu wani sabo daga baya. Dan annabi ya ce inna bilalan yu'adhdhinu bilayl, shi Bilal yana kiran sallah da me? Da daddare, cikin dare kenan. Fakulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yu'adhdhinu Ibnu Umm Maktum, har sai Abdullahi dan Maktum. Na ce Abi Mahzura, ba shi ba ne, ashe wannan Abdullahi ibn Maktum ne, wannan makahon mai daraja, mahaddisin Alqur'ani mai girma, alƙali a garin Madina. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafiya yaƙi, shi yake bari ya zai riƙe garin Madina kafin manzon Allah ya dawo. Shine wanda Allah ta'ala ya ma zarge shi akan shi, saboda ga wasu manya-manya Sun taho, wasu ƙabilu za su musulunta. Annabi na ganin kamar za su musulunta ne, yana lallashin su. Gashi kuma ya zo yana neman shari'a, manzon Allah bai kula shi ba. Sai Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Allah sai da ya zargi manzon Allah akan wannan bawan Allah. Shi yasa idan ya zo wurin manzon Allah zai zauna, sai annabi ya cire mayafinsa ya shimfiɗa mai ce zauna ya kai wannan bawan Allah wanda Allah ya zarge ni a kansa, saboda girmamawa. To shine Abdullahi ibn Umm Maktum, ba Abi Mahzura ba, shi yakan kira sallah ne a Makka. Shi ko wannan bawan Allah, masu kiran sallar Madina ne gaba ɗayansu, da shi Bilal da shi kuma Abdullahi ibn Umm Maktum, Allah ya su gaba ɗaya. To kaga kenan wannan yana kiran sallah cikin dare Bilal, shi kuma Ibn Umm Maktum yana kira bayan alfijir ya fito na gaskiya, wanda da an kira dole ka tsaya, ba maganar ci ko sha. Shi ma mun bayanin fiqhun da yake ciki, yadda mutane suke ganganci, mutum yana shan abin sha, ladani ya kiran sallah ya ce ya bari sai ya gama. Wannan ganganci ne gaskiya, saboda muna ɗaukan hadisai ban fahimce su ba, mu aiki da su. Ba komai ake ɗaukawa ba, wani abu ana ɗauka, wani abu ana barin shi, saboda ana ɗauka abin da ya inganta ne ya tabbata a cikin sunan manzon Allah sallama, ya annabi ya da sahabbansa ya ba duniya. An taɓa samun wani yana kiran sallah cikin masu kiran sallah nan kuma a samu wani sahabi na cin abinci ya ce bari sai an ƙarasa, ko kuma abinci yana gaban shi ba loma ɗaya cokali ɗaya ba, sai mai kiran sallah ya fara kira, ce a ai gama kawai ka yi ɗib, in ka yi ɗib kawai in an gama kiran sallah shi ka aji. Wannan ganganci ne, wasa da addini ne, ya kamata mu yi hatara. To inda za mu tashi yau, al'adabu rabi ashar, ladabi na 14 daga cikin laduba na kiran sallah shine at-tardidu khalfal mu'adhdhin. Ana buƙata idan mai kiran sallah yana kiran sallah ka dinga maimaitawa bayansa, in ya ce kai ma ka ce. Kamar ya ce fa yusunnu li kulli man yasma'u al-mu'adhdhin, sunna ne ga duk wanda ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah an ya qula misla ma yaqul, ya dinga faɗan kwatankwacin abin da ladani yake faɗa, abin da ya faɗa kai ma ka faɗa. Me yasa muka ce haka? Akwai dalili. Li qaulihi sallama, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza sami'tumun nidaa, annabi ya ce idan kuka ji kiran sallah faqulu, ku dinga cewa misla ma yaqulu al mu'adhdhin, kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma suka ce Allahu akbar Allahu akbar, shi ne abin da yake nufi. To ku faɗi kwatankwacin abin da yake faɗa shi ma. In muka duba Sahih Bukhari hadis na 611 ya kawo hadisin a aje, in kana son duba in ka je gida ka duba. Hakan kana da Sahih Muslim shi ma ka duba, hadisi ya zo na 383 daga Abi Sa'id, Allah ya yarda da shi, cewa hadisi ya tabbata idan mai kiran sallah abin da ya faɗa kai ma ka faɗa. Sai ya ce gaira annahu yuqalu inda qawlihi, sai dai zaka ce idan mai kiran sallah ya faɗi wani ƙauli, ya faɗi wata magana, wata kalma, hayya ala sala, ya ce hayya ala sala, to nan ba za ka ce kai ma hayya ala sala ba. Ko ya ce hayya ala falah, kai ma ba za ka faɗa haka ba. Nan ne kawai za a samu canji, la sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Amma duk wuraren nan gaba ɗaya za ka dinga faɗan kwatankwacin abin da yake faɗa, amma banda hayya ala sala da hayya ala falah, nan kam za ka ce me za mu faɗa? La haula wala quwwata illa billah. Fa inna bi sallama kana idza sami'a al mu'adhdhin, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza sami'a al mu'adhdhin, idan ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah, qala misla ma yaqul, yana faɗan abin da mai kiran sallah ne yake faɗa. Hatta idza balaga, har sai mai kiran sallah ya kai hayya ala sala hayya ala fala, qala la hawla wala quwwata illa billah, sai annabi ya ce la hawla wala quwwata illa billah. Kenan a nan ba za ka faɗi kwatankwacin abin da yake faɗa ba. Shi ma hadisin ya inganta sahih Bukhari, hadisin ya inganta hadisi na 613, haka daga Muawiya. Asalin hadisin yana cikin a Musnad na Imamu Ahmad da wani sun kawo hadisan da yawa. To saboda haka kai ma suka ce haka din. Wa yuraddidu wara'ahu fi subh. To idan sallah asuba ce ba, mun ji a sauran kiran sallah dan adam idan ya ji mai kiran sallah na kiran sallah shi ma zai maimaita abin da ya faɗa, banda hayya ala sala da hayya ala fala, dan zai ce la hawla wala quwwata illa billah. To a salatu subhi shi ma zaka maimaita abin da mai kiran sallah yake maimaitawa, as-salatu khairun minan nawm. In ya ce as-salatu khairun minan nawm, kai ma ka ce ne as-salatu khairun minan nawm, sallah ta fi bacci alkhairi, ba za ma ka hada ba. As-salatu khairun minan nawm li qawlihi sallama, saboda faɗin manzon Allah sama da yake cewa idza sami'tumul mu'adhdhin, Idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ya zo daidai yana yusawwibu bis sala, yana as-salatu khairu min an-nawm, shine taswib, yana as-salatu khairu min an-nawm, faqulu kama yaqul, ku faɗi kwatan ƙwace abin da yake faɗa shi ma, kamar wancan hadisin kenan. Shi ma hadisin ya inganta, Imam Ahmad ya fito da shi a mujalladin sa na biyu cikin Musnad ɗinsa, a mujalladi na uku kai, hadisi na 438 daga Mu'adh bin Anas a Sahihul Jami. In ka duba shi ma za ka samu hadisin aje a hadisi na 614. Saboda haka haka ya kamata in ladan ya ce as-salatu khairu minan nawm, ba shi za ka yi ba, kai ma sai ka ce as-salatu khairu minan nawm, sai dai Allah ya sa lokacin idan ka biyu ba bacci kake ba, kana bacci ko wani abu ne daban. Saboda ladanan mu suna kiran wannan sallah wani ƙarfe 4 ma za ka ya kira, wani 4:30, wani 5 saura, lokacin mafi yawan jama'a musamman wani lokacin suna bacci. To Allah ta'ala sa kana farke, kai ma suka ce as-salatu khairu minan nawm a sallah asuba kenan. Al-adab al-khamis ashar, ladabi na 15, qawlu wa ana inda tashahhud al-mu'adhdhin. Ladabi ne lokacin da mai kiran sallah ke kiran sallah zaka ƙara wani abu ka ce wa ana, musamman ya zo kalmar shahada ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah, wa ana ashhadu an la ilaha illa, ni ma na shaida ba mota da gaskiya sai Allah shi kare. Wannan ladabi ne kai ma ka ƙara wani ka ce wa ana, ni, inda tashahhud al mu'adhdhin, lokacin da ya zo wurin kalmar shahada nan. Bi ma'ana an yaqula sami, shi ne sauraron ladan, inda tashahhud al mu'adhdhin, lokacin da mai kiran sallah ne yake kiran sallah yana tashahhudi yana kalmar shahada nan, ya ce wa ana, wa ana. Fa inna nabi sallama kana idza sami'a al mu'adhdhin, domin ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ji mai kiran sallah ya tashahhad yana ashhadu an la ilaha illallah, qala wa ana, wa ana, sai ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah, wa ana ashhadu an la ilaha illallah. Ma'ana shine ni ma na shaida na tabbatar ba muta da gaskiya sai Allah shi kare. Shi ma muka duba hadisi cikin Abu Dawud, hadisi na 526, yana nan kwance a ajiye wannan hadisi. Imam al-Hakim shi ma ya kawo a madadin na farko sai Musnad na Imam Ahmad, al-Hakim kai, hadisi na 204 daidai, da wasu malamai daga Aisha cikin Sahih Jami zaka samu hadisi a ajiye shi ma hadisi na 400 ai na 4742, inda yake nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi idan ya ji mai kiran sallah yana tashahhudi yana ashhadu an la ilaha illallah, shi ma sai ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah. Shi ma ladabi ne dan adam ya faɗi haka, akwai ladan bin sunna, zaka samu lada mai ɗimbin yawa. Al'adabu sadis ashara, ƙarƙashin dai wannan akwai kuma ladabi na 16, as-salatu ala nabi. Ana son bayan kiran sallah dan adam yi wa manzon Allah salati, ai as-salatu ala nabi sallallahu alaihi ba'da al-adhan. Idan aka gama kiran sallah dan adam yayi wa manzon Allah salati, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Dan adam yayi salati ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan an gama kiran sallah kenan. Liqaulihi, shi ma akwai dalili, ba da ka ake magana haka nan ba, shi ma saboda faɗin manzo sama ne yake cewa idza sami'tumul mu'adhdhin, idan kuka ji mai kiran sallah, faqulu misla ma yaqul, ku ce kwatankwacin abin da yake faɗa, summa sallu alayya, sannan annabi ce kuma ku yi salati gare ni. Shi ma muka duba sai Muslimin ya kawo wannan hadisi ma a hadisi na 384 daga Abdullahi bin Amr, ya ce wa takunu sala bi ayyi siga gaira sigatu salatul Ibrahimiyya. Sai dai nan ba kamar yadda muka yi ba, kana iya kowace siga banda sigar Ibrahimiyya da muka karanta, kowace siga za ka iya yi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Akwai nau'i nau'i nau'i, wasu na ganin ba sai kai Ibrahimiyya ba wanda muka yi ɗin nan, muna ganewa. Bi ayi siga za ka yi gaira sigatu salatul Ibrahimiyya, banda siga da muka karanta ita ba a yi kamar da su malamai da yawa suke cewa, amma dai za ka iya duk wata siga da ta zo, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, shi ma ana yi. Akwai nau'i nau'i na salati musulma bayan kiran sallah sai ka mai wannan salati. Shi ma wannan hadisi ya inganta. Al'adabu sabi ashar, ladabi na 17, azzikiru ba'da al'adhan, ana son kuma mutum yayi zikiri bayan kiran sallan nan. Kamar ya wa dhalika bi an yaqul, shine ya ce ba'da al'adhan, bayan mai kiran sallah ya kiran sallah, Kama ja fil hadis, kamar cikin hadisi, man qala hina yasma'u nida, duk wanda ya faɗa lokacin da ya ji kiran sallah, mai kiran sallah ya gama kiran sallah, sai kai wannan zikirin, kana cewa: Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salatu al-qa'ima, ati Muhammadin al-wasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Idan mutum yayi wannan zikiri, hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyama. Manzo Allah ya ce ceto na zai kasance gare shi gobe kiyama, za a cece shi. Direct din ceto za ka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi, saboda me? Kana wannan zikirin bayan kiran sallah. To da ka hukunce hukunce kiran sallah yana da yawa ba, ya kamata mu riƙe su mu rinka yi, ba wai mu ji ba kai shikenan. A'a, ka aikata dan ka samu lada gobe kiyama, domin baka san da me zaka je ba gobe kiyama. Wallahi wani zai zo aikin nasa ba aikin kirki ba ne, ga abubuwa da yawa, amma yana yawaita wannan zikiri bayan kiran sallah, yana Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salatu al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Iyanan idan kai to zaka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama. Ma'ana shine kana Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ya Allah ubangijin wannan kira cikakke, wannan kiran sallah da kai kenan, was salatu qa'ima, da kuma wannan sallah da za a tsaida, ati Muhammad wasila, ya Allah ka bawa annabi Muhammad matsayi a gidan aljanna, wani matsayi ne babba, wal fadila, shi ma matsayi ne a gidan aljanna, wani falala mai girma fiye da kowane annabi, wa ba'athu maqaman mahmuda, ya Allah ta'ala ka tada shi wani matsayi godajje wanda gaya muku ɗazu, wanda jama'a za su suna neman a cece su, a roƙa musu Allah, a yi hisabi. Wannan matsayi shine maqamin mahmuda allazi wa'atta, wanda kai mai alƙawari, ya Allah ka bashi. To duk wanda ya wannan, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, gobe kiyama sai ya samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka azurta mu da shi. Wa yaqulu aidan, ana so ko mutum ya sake cewa dai bayan kiran sallah, kama fil hadis, kamar yadda cikin hadisi ingantacce, man qala hina yasma'u al mu'adhdhin, duk wanda ya ce lokacin da yake jin mai kiran sallah na kiran sallah, yana cewa: wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islam dina, ghufira lahu dhanba. Shi ma za a gafarta mai zunubin shi gaba ɗaya. Wanda ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah, bayan ya gama kiran sallah sai ka ce: wa ana ashhadu Allah ilaha illallah, ni ma na shaida ba an bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika la, shi kaɗai ke bai da abokin tarayya, wa ashhadu, na tabbatar na shaida, anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzansa ne. Shi manzan Allah ma yana son sahabbai suka ce mai Abdullahi wa rasuluhu, ba su suka ce mai sayyid, shugaba shugaba, saboda kankan da kai, kuma ya cancanta a ce mai shugaban, amma bai buƙata kawai ka ce mai Abdullah, bawan Allah, wa rasulullah, manzan Allah. To duk wanda ya faɗa haka yana cewa raditu billahi rabba, na yadda Allah shine ubangijina, wa bi Muhammadin rasula, kuma na yadda annabi Muhammad manzon Allah ne, wa bil Islami dina, na amince na yadda a kokon zuciyata musulunci shine addini gaskiya. Idan mutum ya faɗa haka, gufira lahu dhanba, za a gafarta mai zunubinsa gaba ɗaya. Shi ma Imam Muhammad ya fitar da wannan hadisi a mujalladinsa na uku, shafi na 119. Abu Dauda shi ma ya fitar da shi a cikin Sunan Abu Daud, hadisi na 521. Tirmizi shi ma ya fitar da shi a hadisi na 212. Mafi yawan malamai sun inganta daga Anas hadisin. Sahihul Jami, maka Sahihul Jami shi ma littafi ne wanda yake tattare da hadisai masu yawa. Shi ma a hadisi na 1408 daidai za ka samu wannan zikirin da manzon Allah ya koyar mana cewa in an gama kiran sallah mu yi wannan zikiri, in ko muka yi to Allah zai gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Me yafi wannan? Kullum dan adam sai ya rakito akalla zunubi ya fi 17, wani ma ya fi 100. To kai Allah ya gafarta maka. Wannan ba ƙaramin al'amari da ya kamata mu dage akan shi ba ne. Yace wa zalika li qawli sallama, saboda faɗin annabi sallama da yake cewa addu'a la yuraddu bayna al-aban wal iqama. Ita addu'a ba a mai da ita tsakanin kiran sallah da iqama. In mutum yi addu'a Allah yana karɓa. Shi ma Imam Ahmad ya fito da wannan hadisin a mujalladin sa na uku, a wato hadisi na 119. Allah sa mu dace. Saboda haka addu'a da zaka yi tsakanin kiran sallah da iqama lokacin karɓan addu'a ne. Wal wajibi alal muslim, abin da yake zama wajibi akan musulmi, an yataharra bi du'aihi, yayi ƙoƙari yayi kirdado, ya nemi neman dacewa auqatul ijaba, lokutan da Allah yake karɓan addu'a. Daga ciki akwai wannan tsakanin kiran sallah da kuma tada iqama.
In kai addu'a Allah zai amsa maka. Haka nan kuma ɗan adam ya tashi cikin dare, 1/3 na dare na ƙarshe ya tashi, domin Allah yana saukowa saman duniyar nan ta ɗaya, yana hal min sa'ilin fawdiya. Allah ke faɗa haka ba, ya tabbata a cikin hadisul qudsi, hal min mustaghfirin fa aghfir la, akwai mai neman gafara in gafarta mai, akwai mai neman wani abu a bashi, hal min ta'ibin fa atuba alai, akwai mai neman tuba mu karɓi tubansa inji Allah. Jama'a suna mun shari korot korot sai yan kaɗan. To wallahi in ka tashi a lokacin ka roki Allah, tabbas za ka sami ijaba. Ijaba ake samu. Akwai wurare da dama, ba lokacin za mu kawo su gaba ɗaya. In ka dage haka nan kuma sa'ar juma'a, akwai wani lokaci da Allah ya ajiye a sallar juma'a, lokacin sallar juma'a, wato yinin juma'a. Shine malamai suka kaso ko wajen manganu wajen 40. Wasu na ganin cewa a safiyar juma'a ne, wasu na ganin cewa a'a lokacin da liman ne kafin ya shigo masallaci, wasu suka ce a'a lokacin da liman kafin ya hau kan mumbari. Ga nan dai maganganu da yawa. Suka ce a'a ana samun wannan matsayin ne lokacin da wato a bayan sallar la'asar. Sai ga wasu dattijai suna laƙewa bayan sallar da wasu malaman sun tafi akan cewa bayan sallar la'asar ne, amma malikiya suna ganin a'a lokacin da tsakanin kafin liman ya hau kan mumbari ne. To mai dabara dai wanda magana gaba ɗaya, kai ka yi ƙoƙari kai ta addu'a tun daga farkon juma'a har ƙarshen da ba ka dace ba. Kila kaza ne, kila kaza ne. Allah ya ɓoye wannan yinin, ya ɓoye wannan sa'a, wannan lokaci ne takaitacce ba Allah ya ajiye. Duk wanda ya roki Allah wannan lokacin, wallahi Allah zai amsa mishi. Allah taimake mu. Saboda haka wannan juma'an ba ƙaramin alkhairi ba ne, mu dage mu yawaita addu'a cikin ta. Yake cewa to mai nemi Allah ta'ala ya amsa addu'o'in mu gaba ɗaya. Abu na kusa da ƙarshe saboda lokaci ya kusa, al'adabu tasi ashar, ladabi na 19, dama guda 20 ne. Adamu mufaraqatul masjid ba'da al-adhan. To wannan kan da yawa muna wannan kurakuran, ya shafe ni, ya shafe ku, ya shafe su, ya shafe mu gaba ɗaya. Za ga an kira sallah amma mutum sai ya bar masallaci ya fita, wannan kuskure ne. Yace adamu mufaraqatul masjid ba'da al-adhan, kada mutum ya bar masallaci bayan ya kira sallah. Ba a fita daga masallacin an kira sallah, sai ka zauna sai an yi sallah tukuna. Kamar ya ce ai Allah ya kharuja ahad min al-masjid, kada ɗaya daga cikin ku ya fita daga cikin masallaci ba'da al-adhan, bayan mai kiran sallah ya kira sallah. Yanzu kamar an ɗaure mu ne, ba mai fita. Wannan kuma shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka sahabbai suke yi. Illa li darura, sai dai akwai larura, wannan kamar za a hana ba. Mutum cikin shi ya kulle, kaga ba dinga abin da ko bayan gida ya kama shi ka ce ya riƙe shi har a gama sallah, akwai cutarwa. Ko fitsari ya kama shi, ba a ma haka, ka je ka biya buƙatar ka dawo. Wannan ba, amma idan ba wata larura ba, ladan ya kira sallah a samu wani ya fita daga cikin masallaci, to wannan yayi laifi. Fa inna Aba Hurairah lamma ra'a rajulan, ga misali ma qarara practically, wata rana Abu Hurairah Allah kara mai da, lamma ra'a rajulan, lokacin da ya goni bawan Allah wani mutum an kira sallah, kharaja min masjid, mutumin da ya fita daga cikin masallaci ba'da azan al-asr, bayan ladan ya kira sallar la'asar, sai aka samu wannan bawan Allah ko ya fita abin shi daga cikin masallaci. Qala, sai Abu Hurairah yake cewa amma hada, amma kun ga wannan da ya fita daga cikin masallacin nan, faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya saba wa baban Qasim, shine wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi ma Imam Muslim ya fito da wannan hadisi, muna son mu duba mu koma cikin Sahih Muslim, za mu samu hadisin a aje a hadisi na 655 daga Abi Huraira. In kana son duba ka gan shi karara. Saboda haka ashe kenan ladabi ne mai girma idan mai kiran sallah ya kiran sallah, ba sai la'asar ba, kamar yadda cikin hadisi, kowace sallah ce in dai aka kira kana cikin masallaci zaune ha yi sallah. Amma in akwai larura da ta sa za ka fita, wannan babu laifi, baka saba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda me? Kana da larura ka, Allah kuma ya sani. Ladabi na ƙarshe daga cikin ladaban kiran sallah shine al'adabul 20, ladabi na 20, ja'al waqtin kafin bainal adhan wal iqama. Ana buƙata bayan mai kiran sallah ya kira sallah a sanya lokaci isasshe tsakanin kiran sallah da tada iqama. Nan da muke rikici da mutane. Dan ni a Ramadan idan aka kira sallah za mu yi sallar magariba misali, za mu dan ba da minti 10 ko minti 7 ko 5 mutane su yi buɗe baki. Wani zai taho shi ya ƙosa sai an yi sallan nan, To ni kuma na tsaya bakin ƙofa ne, ba za ka zo ka ture ni ba ko? Sai na yi ɗib, na sha shayi na, na ci dabino na kaman guda bakwai, na sha ruwa, sai mu shigo mu yi sallah. In ba haka ba sai a tarar Kano ai, ko ba haka ba? To amma wani na ganin wannan kuskure ne wallahi, kuma haka ake yi duk birane na musulunci da ka sani da suka san abin da suke, haka ake. Mu ne nan kawai ladan na gama kiran sallar magariba sai a dinga kai ina limamin ko ka kuma ka gan shi kuma liman iko. Ka so su limamin an sa wani liman iko, minti 5 a jira ya sha ruwa an ce liman iko. Don Allah mu dinga haƙuri, wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda ya fara wannan asasa wannan sunna ta dibino a kawo mutane ana azumi shine Sayyidina Usman. Allah ya ƙara da shi. Yana da dukiya, ya amfani da dukiyarsa. Kafin an kira sallah sai ya sanya wata leda ana ce mata sufra, sai a jajjira a jajjira har yau a Maka, wanda ya je Maka ya ga haka ake, ya je Madina haka ake. A sanya da ɗan ruwan shayin ka a ajiye maka, da ɗan dibinon ka luku-luku a ajiye, wani ma haka da ɗan madarar ka ajiye ma gefe guda. Ana kiran sallah a baka minti 10 ka sha ka yi ɗib. Bayan an gama masu ɗauke ka abin nan su zo su tattara a sa abin nan dattin a bola, sannan kawai sai ka ji kuma a tada ikama. Haka ake yi. So da kuskure ne da an kira sallah ba burgewa ba ne kawai mutum ya shiga ya fara sallah magariba bai buɗe baki ba. Ba wanda ka burge, ka saba Abal Qasim, ka saba manzon Allah sama, shi sai ya ci dibino ko ya sha ruwa abin da ya sawwaka sannan a yi sallah. So da ya kamata mu gyara. Shi ne ke cewa wal maqsud, abin da ake nufi an yaj'ala bainal adhan wal iqama, a sanya tsakanin kiran sallah da tada iqama waqtun yasmaha bi faragil mutawaddi min wudu'i. Mala ya ba misali, kuma zan tambaye ku yanzu wa zai iya gaya mana minti nawa ne za a ba da? Yace a ba da lokacin da zai ba da daman mai alwala ya gama alwalarsa. Da za a kira sallah yanzu to a bari inda wani zai zo bai alwala ba zai je alwala wannan mintunan a ba da ai alwalan nan. Wal akilu min akli ala muhlin, mai cin abinci da za a ajiye mai cin abinci a ci abinci. Ko gada in kun je gida mai kiran sallah bayan kiran sallah a ajiye wani ya ɗebi girki. Yanzu ba mu to da abinci da mun gwada yanzu ba wani ya ci girki lafiyayye mu ga minti nawa zai ɗauka, ko za ku yi kiyastawa ko? To mai cin abinci ya gama cin abincinsa a hankali ba da sauri ba, ba kamar da soji suke cin abincinsu ba ko? In kana ND a baka abinci da zafin sa a yi ma counting 1 2 3, ko ka cinye ko baka cinye dole ka aje ka tafi. Ba irin wannan ba, a'a ka ci abinci dan mai dindimi ba mai zafi kana sauri ba, ka ci a hankali. Mai cin abinci ya gama cin abincinsa, in mai kiran sallah ya kiran sallah, sannan sai a tada iqama. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah da yake cewa ij'al baina adhanika wa iqamatika nafasan, ka sanya tsakanin kiran sallanka da tada iqamanka a samu dan numfasawa na dan wani lokaci, hatta ya qadi al mutawaddi'u, hanne alwala ya gama alwalarsa, hajatu ya gama alwalarsa fi muhlin, a hankali a hankali ba da gaggawa ba. Wa yafrigu al-akilu min ta'amihi fi muhlin, mai cin abinci shi ma ajiye mai abinci ya gama cin abincinsa a hankali, sannan sai a tada ya kama. Shine bambanci. Wa zai gaya mana kamar minti nawa ne? Tunda mu zo da abinci ba balle mu gwada. Minti 10 yayi? Minti 10 ya isa mutum ya ci abinci ya gama a hankali? To mu dai basa tsaka tsakiya, minti 10 zuwa 15 ka gama. Alwala fa minti nawa mutum zai na alwala? A hankali ba, ba da gaggawa ba. To da Allah zan ba da asami ne a jiya, dan abin da yana buƙatar gwadawa. Wallahi na manta ne da na zo da abinci. Ladan ya kira sallah, ku yi haƙuri har sai gama cin abincin. Shine practical ai. Mu samu dan daidai da ba kuma ya ci da yawa wani ɗiba kafin ka sai ne ya gama cikin minti 3. Dan wani lomarsa daban take wallahi. Shi wannan loma ma abin da sa na tuwo ma gaba ya ɗauka shi ya sa shi. Ba irin shi ba, a hankali a hankali. Mu samu wani ya ci mana abinci a hankali bayan ladan ya kira sallah, mu ga minti nawa ne. Tunda ba a zo da shi ba da Allah an je a gwada mana. Na mana.
Abincin haka abinci ko kuma inda dai ake ci abinci da nama da komai.
Duka da nama da komai, har da kashi ma. Yawwa, wannan tambaya ce mai kyau ba. Na kada ya ɗauka kawai abincin ne kawai zai bari ba tare da ya suɗe ma hannunsa ba, ya suɗe miyarsa, ya suɗe kwanansa, har ya wanke hannunsa. Idan Allah ku duba yadda muke ta'annuti, muna damun limamanmu da ladananmu. Idan ba a ga liman ba minti 2, 5, wallahi wani hankalin shi ya tashi gaba ɗaya. Alhali ya manta, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya zana yana jiran wata sallah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana rubuta mai ladan sallah ne har sai an tada sallan nan.
Sallah rubuta maka ladan da ake ba, amma mutum ya kosa ɗakin Allah, ya kosa ya fita kamar ana muntsire shi. To ya kamata mu yi haƙuri mu daure, shine amfanin karatun ba. Muna fata Allah ji a ƙara gwadawa don mu samu ilimi, don abin in ka gwada ya fi. In aka kira sallah yanzu minti nawa ne bayan ladan ya kira sallah? Ka ci abincinka da namanka, ka tsotsa kashinka, ka ci da hannunka, ka wanke hannunka, a ga minti ne zai ɗauka sai a tada iƙama. Kaga an ba kowa dama. Shi yasa annabi yake cewa haka wani lokacin azumi aƙalla a ce aya 50 in an karanta ta shine gwargwadon tsakanin sahur da tada iqama. Shi ma da muna maka da mu huta, kuma kai ba za ka ci abinci cikin dare ba. Mutum ya ci abinci ƙarfe 3 dare, ƙarfe 2 dare, ka ci kai sahur, wannan sahur ne? Ana so mustahabbi ne mutum ya kai shi ƙarshen dare, kwatankwacin saura minti 15 a kira sallah ko minti 20 a kira sallah, kaga yayi daidai. Kwatankwacin karanta ayoyi 50, shi ma ku je ku gwada, mutum zai karanta aya 50 minti ne zai ɗauka. Muna fata darasin mu na gaba za mu ji wannan, Allah ta'ala su lokaci ya riga yayi. Muna fata Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Wa'annan laduba guda 20 Allah ya ba mu ikon aiwatar da su, don abin ba wai karanta kawai ba, aikin shi ne wahala wallahi, don mu samu lada. Allah ya taimake mu. Na mana.
Akramakallah, tambayar mu shine wai kamar yayin da zaka ji ko ana tada iƙama ko ana kiran sallah, idan aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ji wasu sun ce wahdahu la sharika lah. Sai a ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ji an ce sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shin hakan ya inganta?
Wannan bai inganta ai, karatun da muka yi bai nuna haka ba. Wanda ya ji an shi ashhadu an la ilaha illallah ko sai ce me? Wahdahu la sharika la. An ce kuma ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ce me?
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallama. Shi manzon Allah sama shi ya koya mana, shine ka'ida, ka bi abin da annabi ya koyar da kai ka huta kanka. Amma ka ce wai an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah kuma kai ka ce sallallahu alaihi wasallama, shikenan ba kai abu. Ya ce ka faɗi abin da mai kiran sallah ne yake faɗa, shine dacewa. Muna fata Allah ya samu dace. Kai abin da aka ce ayi ka huta. Amma in ka ce zaka yi dabarar ka kai ƙara ko ka rage, to zai ga ladan da ake samu baka da shi, kuma ka zama dan bid'a. Allah ya tsare mu daga fada cikin bid'a. Na mala alaikum salam. Na zuwa na mala.
Ina kira sallar farko a gidana ne.
Eh.
Ɗana kuma shi ke kira na biyu. Amma idan na kira sallar zan koma cikin gida domin masallaci a gidana yake.
Haka.
Sai in koma nakan tashi yara da sauransu.
Sai.
To ina wannan ɗawainiyar sai in zauna, sai na ga kusan kowa ya tashi da sauransu.
Haka.
Shi kuma duk yanzu sannan in zauna wurin da nake ɗan azkar ɗina. Sai na ji shi kuma ya kira, ni kuma sai in wani zubin ni nake limanci, wani zubin wani liman ne yake.
Sai ka fita haka. Na'am.
Akramakallah, hakan nan na saɓa ko?
A wannan ai kai daidai. Ya ce wani lokaci ya kira sallah ko wani lokaci kuma dan shi ya kira, dan masallacin a cikin gida yake, kuma yakan je ya tada yaran don kowa ya samu dai abin da ya samu shi ma na alkhairi. Wanda kai aiki bai kake ai, ka tada yaron ya zo ya sallah ba ƙaramin alkhairi ba ne wannan, ba ƙaramin jihadi ba, wanda mafi yawa wallahi ba su haka. Mutum zai zo sallah asuba wai kada yaran sanyi ya kama shi. Yanzu wani muna ana rigima wallahi ma da kyar har yanzu muna sulhu akan wannan. Ya auri mace, na san cewa wannan matar alhamdulillah ta yi imani daga baya ne. In ya ɗau ɗanta zai tafi da shi masallaci, sai ta riƙe cewa kakkai disturbing din shi da Allah, ka bar shi ya sallah a gida, ai bai ma kai ba wani shekaru. Na ce bi ta a hankali har ta gane mahimmancin jam'i, yaro ya saba da shi. Wasu ga su ma lafiya lau 100% cikin musulunci aka haife su, amma zai tafi sallah ba ruwan shi, ba shi ba ɗan shi, yana bacci zai wuce. Kuma Allah ba haka ya ce mana, wa amur ahlaka bis salah wastabir alaiha, ka umarci iyalinka da yin sallah kuma ka dage ka cije akan haka. Wannan ibada kai kuma ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da kalalan ka ma gwaggwaba ne, yafi wanda bai da wannan din, shi bai da wannan ɗawainiya. Shi yasa samun zuriya wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne, mutum ya gode ma Allah. Kai Allah ya baka kana masa ɗawainiya, shi kuma wanda Allah bai bashi ba ko wanda Allah bai bata ɗa ba, ita kuma ga za ta ibada, yaro ba zai hana ta bacci ba, ba zai hana ta ibadar ba. Wani kuma ga yaro zai hana ta, ta yi haƙuri ta tarbiyyar shi, ita ma akwai lada. Kowa da matsayin da Allah yake bashi na ibada. Ke da ba Allah bai baki dan ba, wallahi dama ce Allah ya baki. Ko kai da Allah bai baka yaran ba, baka taɓa haihuwa ba, ka tayi ka tabbatar Allah, kana neman gafara sa Allah ya gafarta maka. Ya fi alkai da kaje kana ta abin da bai dace ba. Nan haka ko lokaci da na mana muna zuwa.
Allah shi gafarta akan tambayan da ya yi akan maganan wanda idan an ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sai su ce sallallahu alaihi wasallam. Mafi akasari an fi samun wannan a gurin iƙama ne. Idan aka zo iƙama, gaskiya mafi akasari jama'a suna Ganin akwai wasu ladduba da ya kamata a sanar ma jama'a.
Eh. Kwarai, wurin iqama ai ba shar'anta maka yadda za a yi kiran sallah ba shi. Saboda haka amma dai idan mutum ya ji an ambaci manzon Allah babu laifi ya ce sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ma abin da ya kamata ya ma waje bazan ci, dan baka yi haka ba ka zama marwaci cikin al'umma manzon Allah sallama. Shine mafi ruwa in ji annabi sallama, wanda zai ji an ambaci manzon Allah kuma shi ba zai sallallahu alaihi wasallama ba. Shi yasa suka kai suka kawo ko a cikin sallah ne yanzu liman ya karanta Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum har zuwa ƙarshe, za a faɗa ko ba za a faɗa ba na cikin sallah? Za a faɗa. In ka faɗa ko babu komai ba, kamar yadda mai malami ahalar ya faɗa, la ba'as, wannan babu laifi, ba wani kabili ko ba a dai a kanka. To balle ko ba ma sallah kake ba, kana ji ana ambatan manzon Allah, ba za ka ce sallallahu alaihi wasallam ba? Za ka faɗa, amma wai ka ɗauke shi a matsayin shi za a faɗa, a ba shi kaɗai ba ne. Annabi ya ce ka faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗa. Ina ga Malam Abdullahi na zai mana taliki ko ba lokaci? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka yi haƙuri? To ai haƙuri malam, tunda ya riga ka. Tunda
Dangane da kiran sallah da za a yi, a samu lokaci da wasu lokaci a ci abinci. Malam, a kiran sallan nan kamar na sallan asubahi da na magariba. Magariba an ce lokacin ta kaɗan ne.
Haka.
Ana kiran sallan aka jinkirta kuma wasu masallatai ba su yin sallah. Muna ma ce da an zo an kira sallah ana sallantar da ita. Ita daban ne. Da ita da sallan asubahi kira na biyu wanda alfijir ya keto kayi da kafin fajr kana magana an gabatar da sallah.
Haka.
To wannan su ma sai an je an ɗebi girki da kashi da naman ko kuma za a yi sallar ne malam?
Ware kuwa. Dukkan su za a ɗauki lokaci.
Na'am.
Za a ɗan ba da lokaci shi ma. Na ga sai dai shi magariba ba zai kai kamar wancan ba. Maimakon 15 sai kamar 10, wata lokacin ta kaɗan ne ai. Ya amma dai ana ba da wannan daman wanda mai alwala zai alwala dai gwargwado. Wannan shine ko magariba ce ko isha'i ce ko asuba ce, in an kira a bar daman nan su samu wannan daman, haƙƙin su ne a cikin musulunci, tunda shari'a ta yarda ya haka. Ba magana kai zaka ce a lokacin ya wuce ba ko kaza kaza, a tunda dai ana cikin lokacin ta ne, ba wuce yayi ba, wannan lokacin ta ne.
Kamar malam wanda aka ce kuma in aka ce ashhadu an la ilaha illallah, in amsa aka ce wa ana, to kamar ya zama hususiya ce na manzon Allah na Muhammad sallallahu kadai, saboda an akwai hadisi ko wurare da suka nuna cewa in da dani yana kira da maimaita abin da yake Hayya ala salat la hawla wala quwwata.
Haka ba.
To shi ma kuma ya za a yi kenan malam, tunda yau ne na fara jin wannan.
Yawwa, haka ne. To ai karatun kenan dama. Saboda haka shi ma din ai wuri biyu ne kawai. Wurin tashahhudi inda ake ladani yana ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah. Ba kususiya bace ta manzon Allah sama shi kadai, al'umma sama suna yi.
Amma mutum in bai faɗa ba ya ce ya maimaita abin da ya yi.
Yayi wanda kuma yi wannan kuma ya fi kalada shine kawai, amma dai ya inganta. Malam zama magana na kamar za ka yi magana ko?
A'a, ni ne dama.
Ok, to.
Na ce daidai awa ƙarfe nawa ne mutum zai yi kicibis da lokacin da Allah yake
Sauko wannan na to wannan lokaci yana canjawa, kana iya duba kalanda ma. Wannan magana ce mai kyau. Wato wallahi da za mu dage mu yi haƙuri, lokaci ne mai mahimmanci. Na'am.
Mafi yawanci sa'atun ba'da fajr ne wa qabla al-fajr. Mafi yawanci.
Ƙwarai kuwa, malam yake tunatar da wulada ya ce sa'a ce kafin alfijir ya fito, duk lokacin ne ba gefin asuba, yasa ake cewa gefin asuba har zuwa gefin asuba. Tun da yanzu mai ɗauka kenan tun da ƙarfe 4:30, 5:15, kaza kaza har zuwa kafin a ce abu akwai lokaci ba. Kun san me yasa wato musulunci akwai sauƙi ne mana? Me yasa ba a ce farkon dare ba? Me yasa ba a ce tsakiyar dare ba? Saboda rahama ta Allah yana son al'ummarsa, sai aka ce akhirul layl, sulusul akhir min al-layl, can sulusun ma na ƙarshe na dare, saboda kowa ya samu rahama Allah. Amma duk da haka wallahi malam ba ma wannan ba, a tashi a addu'an sallar asuban uwa uba ita ma ta ki samuwa. Kuma babban asara ma na sallar asuba su ga mutum ya rasa asubahi kuma ranar juma'a kuma a cikin jam'i, wanda manzon Allah yake cewa afdalus salah salatul maktuba hiya salatu subh yawmul juma'a fil jam'. Shine sallar da zaka yi ranar juma'a, sallar asuba ranar juma'a a cikin jam'i, babu wata sallah a duniya tafi wannan sallah a gaban Allah, babu ita. Amma za ga wani juma'a nawa ya rasa asuba bai yi ba, ko bai jin komai a ran shi. Ƴaƴan shi nawa ne suka yi asara Ba su tare da su ba sun yi wannan sallah, ba iyaka ba rana. Wannan sabai wannan abu yana damun su, a ce mutum ya rasa ta da iqama ba, iqama bai same ta ba, ya dinga kuka kenan neman Allah ta'ala ya gafarta mishi. Yau an tada iqama baya nan. Da bi su wannan irin wannan mutanen so sai bin Musayyib na ga wannan wani shekara 60 bai taba ganin kewa kowa ba sai kewan liman. Kuma gidansa a garin Madina ya gurin kilomita wajen 6 ne a yanzu zuwa masallacin manzon Allah, haka yake takowa da kafarsa in yi sallah ya jira sallah zuwa wata sallah. Bai taba ganin ƙiyar wani ban ba ƙiyar liman ba kenan, a sahun gaba yake sallah, bai san sallah a sahun baya. So da kan za mu dage, mu dage mu yi abin da muke iyawa. Mun san ba mu iya kamo su, wane mu ba zai yi ba. Allah ya taimake mu. Malam ina ga to kai sai aman addu'a mana. Wallahi ya ce bai salati ba shikenan ko lokaci ya yi nisa, Allah ya haƙuri. Kai ko mu fara katin da wuri ba, muna fata jama'a sai haƙuri.
A wannan babu.
Na'am. A kai addu'a za yi fa. Abin da muka dame ki Allah ka ba mu ladan wannan muka sai Allah ka yafe mana. Kowa da yake da bukatuwa a nan wurin muke zaune Allah ya sani, Allah ka biya mana. Abubuwan da ke damun mu Allah ka mana maganin sa. Ya Allah ta'ala, wannan kunci da al'umma suke ciki a wannan ƙasa da sunan ƙasashen musulmi, Allah ka fitar da mu. Allah mun yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ba za mu iya ba, Allah ka taimaka mana. Allah ba mu da wata dabara, ba mu da wani ƙarfi sai gare ka ya Allah. Allah ka yafe mana. Wannan mata da aka kama ta ce a ƙasa ta addu'a, wanda yan kidnappers abin kuka abin bakin ciki sun kama ta suna wahal da ita ɗanta, kuma mijin ya ce ya sake ta. Mijin ya ce ba shi ba ita, ya sake ta ma. Kam to Allah sauka. Eh ne wallahi ta'ala alam. Allah ta'ala dai ya kuɓutar da ita. Allah ya kuɓutar da ita. Allah ya sanya a dace. Abubuwan da yake damu Allah ka mana maganin sa ya rabbal alamin. Abubuwan da yake akwai kuma mata suka rasu ma da yawa ba kuma marasa lafiya, muna fata Allah ya biya kowa bukatunsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. هاي.
Na'am.
Gaskiya ne.